Cikin alamun ƙarshen duniya, gaskiya kan kasance ƙarya, ƙarya ta kasance gaskiya.
Haka.
Sharri na yawaituwa a bayan ƙasa.
Na.
Yanzu kowane labari ka ba da gaske ba ne.
Ka gan shi a labarin cewa ana cewa ba gaskiya ba ne.
Ba ko misƙala zarratin ba da gaske ba ne.
Me yasa kake ji za a fito da irin wannan magana cewa zai janye? An ga wani abubuwa ne, wani take-take ko wani lamari ya faru?
Firgita ne.
Firgita ce ta yan adawa masu adawa da ku.
Eh, ta ƙwarai da gaske. Kuma firgici na sa a yi abin da ke saɓawa hankali. Saboda wannan magana ta saɓawa hankali. Idan mai faɗa bai tunani ba, mai saurare yakan tunani. Ni kaina an mun irin waɗannan da ɗan dama.
To,
A sharri a siyasa. Ai akwai wanda ma suka ce wai na ce ba na so.
wannan kamin na zama mataimakin shugaban ƙasa.
Wannan ɗin nan wai na ce ba na so a kira ni musulmi.
Kai.
Wallahi. Kuma wato sun san hukuncin yin haka mugunta ne kawai aka zauna, kuma wai ba na so a kira ni ɗan arewa. Sun mance da irin duk da ba wai alfahari mutum ke da shi ba. Inda tsakanin ni da su za a duba wa ke wa addini yaƙi, ina gaba da su nesa ba kusa ba. Kaman ce da ibada, tunda Allah kaɗai ya fi mu sanin wannan.
Yanzu kai bari in faro daga sha'anin ilimi, tun da kai ka ma kafa jami'ar Baze a nan Abuja. Ka san yanzu wata 6 ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU tana yajin aiki. Da ce Yusuf Datti Baba Ahmed ne da Peter Obi suke mulkin Najeriya, ya za ku magance irin wannan yajin aiki na malaman jami'o'i da
Irin wannan yajin aikin ko da farko insha Allah ba zai taɓa faruwa ba a ƙarƙashin mu.
me ya janyo na ASUU ne har ya faru, tun da kai kana da jami'a abin ya shafe ka kai tsaye?
A'a, kula da walwalansu ne da gwamnati ta ƙi cika musu alƙawura a kai.
Amma wasu sun ce abin da suke nema su ma sun yi zari, sun nema da yawa.
A'a, ni ban yarda cewa sun yi zari ba, saboda ni in abin da ya zo harkan malamai, ina iya ce ba kai kuskure ba in ka ce zan yi son kai. Da malamai da jami'un tsaro, in akwai hanyar da za a ninka, a sake ninka,
Ninkin ba ninkin ki.
ninkin ba ninkin wato albashinsu da walwalansu, wallahi ina goyon baya kuma ina nan sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Bayan su akwai wasu ma'aikata
In an tuna jawabai na da na dinga yi na 2018 duk akan ɗaukaka walwalan ma'aikatan tsaro da na malamai ne. Saboda haka ni ba zare suka yi ba, malamai ne fa
na makarantu.
na makarantu. Ni ban taɓa amincewa da a wulaƙanta malami ba.
Amma me ya kawo cijewar magana yarjejeniyar sulhun da ake ƙoƙari a tsakaninsu da gwamnati ne?
Taurin kan gwamnati da rashin mai da hankali. Saboda abu ne da shugaban ƙasa da kanshi ya kamata ya zauna ya tabbatar an kashe wannan yajin aiki kuma an ɗau matakin da ba za a sake yi ba. Abin da ni nake faɗa kenan. Allah ya rabo muka kafa gwamnati, abin da zan roƙi shugaba Obi da kanshi zai shugabanci wannan yunƙurin da za a yi. Bayan an biya buƙatu madaidaituwa masu hankali, mu kuma samu yarjejeniya da alƙawari daga gare su cewa daga yau zuwa shekara 4 ba za a yi yajin aiki ba.
Na kowace ma'aikata ko na malamai dai, na makarantu dai, eh.
A'a, na makarantu dai, na malamai.
To sauran ma'aikatu ya za su?
Ai babu sharri a ce maka malamai sun aje aiki, balle kuma wani jami'o'i.
Yara na gida suna zaune wata da watanni.
Ƙwarai, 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 wata 6. Babu hukuma duk inda wannan abun ya faru ba hukuma.
Me illar haka zaman yara wata 6 ba sa zuwa makaranta?
A gafarta malam, wannan ka dai so ka tambaye ni ne.
Na so in tambaye ka a matsayinka na malami ko mai jami'a, an ce mai ɗaki shi sai da yake yoyo.
Yauwa, wato a taƙaice in gaya maka, wato shi ɗanta ke sauka a zukatansu duk lokacin da suka yi a gida. Ba abin da ba sharrin da ba zai biyo baya ba.